Rahmanir Rahim, wata kishiyar kashi na 19. A yau ranar Litinin, kamar yadda muka saba, tunda muka yi sallah muka hau wanka da shiri don jirgin ƙarfe 7 za mu bi, ga tazarar zuwa airport Ikko daga Gombe. Shida bata ƙarasa ba muna bakin inda ake kwasar mu in mun zo za mu tafi. Yaran sun gama shiga, ina tsaye daga ƙofa ina jiran Bashir da yake ƙara dudduba cikin gidan kafin ya rufe, ina murmushi hirar su Naziru da Ahmad yanda yake biye musu kamar wasu abokanai. Ba daɗewa Bashir ɗin ya fito, ya sha baƙaƙen kaya, farar riga a ciki. Har wani ɗaukar ido haskenta yake yi, sai da yayi addu'a ya fito kafin ya ja ƙofar ya rufe, ya nufi fat ɗin Amira ya ce yana zuwa. Naziru, ka kunna motar mana, ka tsaya kana ta surutu. Ya shige, ni da Naziru muka raka shi da idanuwa. Ashe tana gidan, na yi zaton tun jiya ta wuce gida yadda ta saba, ana washe gari za mu tafi take fara yin gaba. Cikin motar ni ma na shiga na zauna ina duba agogon wayata, ganin shidan tayi har da mintuna 5. Bashir kuwa a ɗaki ya tarar da Amira hankali kwance tana baccinta. Shurin kafar ta yayi ta farka a firgice tana zara idanuwa. Ganin sa yasa ta yi saurin nutsuwa ta shiga gaishe shi. Bai amsa ba, ya cilla mata rafar 200,000. Tare da cewa za mu tafi, Naziru zai kawo miki kayan abinci, wallahi ko da wasa kika saka kafar ki a ƙofar gidan nan ki tabbata kin fita kenan. Ya ja wani mugun tsaki ya juya, dan har yanzu bala'in haushin ta yake ji, gashi an hana shi hukunta ta. Har ya kai bakin ƙofa ta zaburo ta biyo shi da sauri, don kuma yanzu hankalinta ya koma kan yarta, ga nonanta da suka dame ta da ciwo saboda cika. Sauran ce masa ta yi, dan Allah yayi zan je na ga Iman, ta yi magana cikin rawar murya kamar kuwa yana jira, ya jefa mata da wani mugun kallo kafin ya ce, ya zama kuskure na ƙarshe da zaki tunanin ki sake ɗora hannuwanki akan yarinyar nan. Da kina son da kika jawo mata ciwo, sannan tun da aka fita da ita daga gidan nan kin tambayi yadda take? Bare ki je ki ganta, idan ke ba kya ƙaunar ta ni ina son ta. Dan haka na yi miki iyaka da ita, ko da ta warke ba zan dawo miki da ita ba, tunda ba ke kaɗai bace ba, zan kaiwa wadda za ta kular min da ita. Yana gamawa ya sa kai ya ficewarsa ya barta tana ta rizga kuka abinta. Abin da ba zai ma taɓa yiwuwa ba kenan, ta ya zai raba ta da 'yarta? Ce masa aka yi ba ta son ta? Ai ta san tana asibiti, kuma a kwanakin in mata ce za ta je ai ba bari zai yi ba, shi yasa ita ma ta yi shiru, amma wallahi ba za ta yarda ba, dole ma ya bar ta ta fita. Kai ita ba ma za ta iya zama a gidan nan ba, sai dai ta tafi gidansu. Ta yarda a can din ba za ta fita ko ina ba, amma dai ba a nan ba. Tana son magana da Adda amma babu hali, ita ba ta da waya, Adda ma haka, duk da ko tana da wayar samun Addan ba zai yi wahala ba ko da a wayar Ummi ne, tunda suka rabu a gidan Dada ba su sake magana ba, bata san yaya Adda ta kare da nata gidan ba. Tilas kuwa tana buƙatar magana da ita. Ya dai tafin ko Nazirin in ya zo an jima za ta roƙe shi ya siyo mata ko kifa ce a cikin kuɗin da Bashir ɗin ya bata. Gidan Adda ranar bayan Adda ta bar gidan su Bashir, Nafe ta hau ya kai ta gidanta. Alhaji Murtala na tsaye a ƙofar gida da wasu mutane su biyu. Adda ta sallami mai Nafe ɗin za ta shiga ya dakatar da ita. Yau Hajiya Fatin ma ta dawo, ya faɗa yana nuna musu ita. Sai Adda ta ci burki ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya, amma bata ga fuskar da ta sani ba, don haka sai ta saka kai ciki kamar bata ji maganar da Alhajin yayi ba. Har ta tura gate ya dakatar da ita da cewa wallahi kika shiga gidan nan sai ranki yayi mummunan ɓaci Fatu. Alhajin ya faɗa cikin kakkausan murya. Sai Adda ta ja da baya jiki a sanyaye, to su waye waɗannan kuma, wani jafa'in ne ya same ta kuma yanzu? Takarda ɗaya daga cikin su ya miƙo mata yana cewa Hajiya gashi sammaci ne daga kotu, ana ƙararki akan laifin damfara. Damfara, Adda ta faɗa da ƙarfi tana dafa ƙirji tare da zaro idanuwanta waje. Ni Fatu wace iriyar damfara kuma? Ta sake tambayar sa hankalinta idan yayi dubu ya tashi. Akwai bayanin komai a jiki, idan kin je kotu zaki yi cikakken bayani, kafin sannan kina iya neman lauyan da zai tsaya miki. Ɗayan mutumin ya faɗa. Sallama suka yi wa Alhaji kafin suka hau mashin ɗin da suka zo suka bar gurin. Adda ta gama jikewa da zubar tashin hankali ba, ta kalli Alhaji Murtala da yake jifanta da wani irin mugun kallo da ta kasa fassara shi. Sai daga baya ta fara fahimtar kallon tsana ne da takaici. Dama na faɗa miki Fatu, tun kina ɗauko magana kina cin riba, wata rana sai kin ɗauko wanda ya fi ƙarfinki. Sai ki je ki san yadda zaki kare kanki ko kuma ki fara shirye-shiryen tafiya gidan prison, tunda halinki ya ja miki. Yana gama faɗa ya shiga ciki. Adda ta rufa masa baya tana kuka kamar wata ƙaramar yarinya, bata tsaya ba har cikin uwar ɗakin shi inda ya shiga. Hajiya Binta yar tsakiyar su na cikin toilet tana wanka, ta ji shigowar su da kukan Adda. Sai ta leko tana cewa da Alhaji, a'a Alhaji lafiya, wa yake kuka? Au Adda ke ce lafiya dai, waye ne ya mutu? Ki ga mutuwa a kanki munafuka, kuma duk sharrin da kuka kitsa masa sai dai ya koma kanku, Adda ta faɗa cikin hargagi. Dariya Hajiya Binta ta yi har da tafawa kana tana cewa ikon Allah sai kallo.
Da alama dai bana an kwaso mai zafi. Fita ki ba mu guri, Alhaji ya katse ta. Sai ta haɗe fuska tana cewa, kamar yaya Alhaji in baku guri bayan ni nake da iko? Ko alfarma za a nema ai ba za a haɗa, ai ba ta haka za a zo min ba ko? Kafin yayi magana Adda ta tare shi da cewa, Alhaji, mu je guri na dan girman Allah. Shiru yayi kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya miƙe yayi waje. Ta bi shi a baya yana jin Hajiya Binta na faɗar baƙaƙen maganganu, an shiga haƙƙinta, dan haka su je su suka sani, dan ita har ga Allah ba haka ta so ba. Da ya ce ta fita za ta fita, in ya so ta lallaba ta laɓe inda za ta ji kan zancen tas. Gashi yanzu ta ja wa kanta. Adda kuwa tiryan tiryan ta labarta wa Alhajin duk abin da ya faru da basussukan jama'ar da ta ci da yadda sarƙar Hajiya mai gwal ta salwanta da ma yadda suka rabu yanzu ga zancen sammaci. Takaici ya gama kume shi, shi dai Fati kaddararsa ce, amma babu komai, lokaci yayi da ya kamata yi maganin ta. Ko yaya ne ma ta ji a jikinta, amma yanzu bari a gama wannan kes ɗin tukunna. Wannan ya ja ruwa, wanda ya ja ruwa shi ruwa zai doka. Takaddun gidan original suna hannuna, gobe sai mu je gidan matar a je da dillalai su yi masa kuɗi a siyar a biya kowa kuɗin sa. Allah ya tsara gaba idan zaki gyaru. Ya tashi ya fice ya barta tana ajiyar zuciya. Dan bata zaci abubuwan za su zo da sauƙi haka ba. Ita yanzu koma menene ai a siyar a biya wannan jarababbiyar matar kuɗin ta. Ita dai tunda Allah ya halicce ta ko police station bata taba zuwa ba, bare a ganta a gaban alƙali. Gara koma me a siyar a bata kuɗin su rabu lafiya. Da wannan ta samu sa'ida har ta iya kwantawa ta yi baccin gajiyar da bata yi ba. Asma'u gaba ɗaya su kuku muka yi tafiyar babu wani kuzari har muka iso Iko. A airport ɗin muka rabu, direban Bashir ya kwashe mu, shi kuma ya ɗauki tashar taxi ya wuce office daga nan. Yadda na yi tsammani gidan na nan ya haɗa ƙura, ba mu zauna ba na raba wa yara aiki, kowa da ya kama inda zai yi. Ahmad da Muhammad suka fara min rigimar wai yunwa suke ji, duk da mun sha tea kafin mu taho, ga kek da suka ci a jirgi. Sai na tura su gidan anti, suna fita kuwa sai ga su sun dawo, wai Aliyu da Jafar su je, in ji anti. Abin kari ne da ta shirya mana ta ba su, wanda ya zamar mata kamar dole, duk sanda muka yi tafiya irin haka ba ta gajiya sai ta kawo mana. Nan da nan kafin wani lokaci mun makale ko ina, mun kalkale ko ina, har kayan da muka dawo da su kowa ya jera nasa na amfani kuma an adana sa a inda ya kamata. Bayan azahar muna zaune muna huce gajiya anti ta shigo, su Ahmad na binta a baya da kulolin abinci. Bata gaji ba wai har abincin rana ta kawo mana. Matar dai tana da kirki ƙwarai. Na yi sa'ar makociya tabbas. Kan dining suka koma, Amna ta zubo wa kowa nasa, ta zubo nawa ta kawo min cikin falon, ina ci muna hira da anti. Suna gamawa kuwa duk suka shige ɗaki wai bacci suke ji. Anti ta miƙe tana cewa bari ta bar ni ma na huta. Tsarabar kindirmo mai kyau da dambun fura sai kuka da kayan kamshi na ɗauko mata. Daman na ware su daban, na haɗa mata da wani turaren wuta da Alawiya yayata take haɗawa wanda ta bani mai kyau, yana da kyau sosai. Muka yi sallama ta wuce gida. Na raka take nan David yaron Bashir yake wanda yake aikowa wani lokacin ya kawo sako ya tsaya a ƙofar gida. Kayan amfani ya kawo, su kayan miya, duk wani amfani na kayan girki, nama, kifi da dankali da doya, duk ya haɗo su ya kawo. Dole na fasa kwanciyar na shiga ware komai ina saka shi gurinsa. Kafin na gama har 3 ta yi. Ban nemo yan tayi ba, a gani na sun gaji shi yasa na bar su su huta. Bayan na gama na shiga ɗaki na, zama ne akan gadona ina miƙa ƙafafuwana. Na ɗan kishingiɗa ina duba waya, ganin da sauran kusan mintuna 30 kafin a yi la'asar yasa na kwanta wai in ɗan matse. Ban tashi farkawa ba sai kuwa ƙarfe 5:30 na yamma. Na miƙe ina salati ganin irin baccin da na yi, an yi la'asar tuni, ga Bashir na san yana dab da zuwa gida yanzu kuma azumi yake yi. Alwala na fara yi na yi sallah, sannan na doshi kicin domin in nemi abin da zan haɗa masa. Ahmad ne ya biyo ni kicin ɗin ya rungume ni. Mami na, Ahmad ya ƙara faɗa yana ƙara rungume ni. Sai na janye shi gefe na ce ina zuwa. Abi ya kusa dawowa, gashi ban masa abin buɗe baki yanda ya kamata ba. Ai ban ƙarasa rufe baki na ba na ji tsayuwar motar da nake da tabbacin tasa ce a ƙofar gida. Kicin ɗin na fara da sauri, a raina ina cewa shikenan yau an bani, dan Bashir baya wasa da abinci. Idan ya azumi ya fi son kafin a sha ruwa an gama jera masa komai a gabansa yadda ba zai jira komai ba. Da niyyar dafa masa tea in soya kwai na shiga, in ya so kafin ya je sallah ya dawo ko kuskus ne na turara masa. Na san da ƙyar idan yaran nan sun ci farfesun kayan cikin da anti ta kawo ɗazun, tunda ba son su suke yi ba, in haɗa masa ya je can ya ƙarata. Mita ce dai na san sai na sha ta yau dan babu ruwansa, ba zai duba irin aikin da muka sha a gidan ko gajiya ba, tunda kawai na san yana azumi dole na tanadar masa abinci. Amna da Farida na tarar da Amna na kwashe dankali daga mai, ita kuma Faridan na yanka fruit. Suka kalle ni a tare suna murmushi. Mami kin sha bacci, na ga yamma ta yi, nace bari mu haɗa wa Abi kayan shan ruwa. Amna ta faɗa tana kashe gas ɗin bayan ta ƙara kwashe dankalin. Allah dai ya yi muku albarka, na manta shaf kuna gida ai, na faɗa ina ƙarasawa kan.
Inda ake ajiye kwanukan aka zuzzuba abincin. Na buɗe na farkon. Farar shinkafa ce da ganye da ganye a kanta. Hakan nan na ci gaba da buɗe kowane kwano a wajen, na kalli irin girkin da suka yi mai kyau da daɗi, duk da ban ɗanɗana ba. Lalle ashe mun samu sababbin masu girki a gidan nan, yayi daɗi sosai, amma kar ki faɗa wa Abi, ku bari sai ya gama ci tukunna. Ina rufe baki Bashir ya shigo kicin ɗin. Farida ta ajiye wukar hannunta ta nufe shi tana masa oyoyo. Me kike a kicin, Farida, da wuƙa a hannunki? Ba na hana ba, ya faɗa yana kallon fuskata. Sanda zuwa na yi masa ba tare da na amsa tambayar tasa ba. Idan na san da ni yake ba da Farida ba. Ledar hannunsa ya miƙo, Amna ta karɓa tana cewa ta karɓa yana cewa ki sake ɗumama sa. Ya juya ya fita ya ja hannu yana riƙe da hannun Farida. Fruit salad ɗin na ƙarasa haɗawa, muka fito da kayan duka muka jera a dining. Lokacin har an fara kiran sallah. Dabino na koma na ɗauko masa da ruwa mara sanyi na ajiye akan gefen inda yake zaune. Sannan na zuba fruit ɗin a ɗan ƙaramin abu na ajiye a daidai sanda ya fito daga ɗakinsa, da alama alwala yayi. Ina kicin ina haɗa kayan da zan soya masa ƙwai suka fita masallaci, dan shi ba za ki soya ƙwai ki ajiye masa ba, ya fi so daga kasko sai farantinsa. Kayan cikin ma ɗumamawa ne, na fito da balangun da Amna ta saka a oven, shi ma na juye masa duk a cikin kwanuka. A raina ina jinjina ƙaunar Bashir da nama. Sai da na soyo kwan bayan sun dawo na ajiye masa komai, sannan na shiga ɗaki na na bar shi da yaran suna taya shi shan ruwa. Da na idar da sallah ma ban fito ba, miƙewa ne ina chat da ƴan uwa da abokanan arziki a haka har aka yi sallar isha. Ji ne ana ƙwanƙwasa ƙofa. Aliyu ne bayan ya shigo ya ce Abi yana kiranki. Da to na amsa na miƙe na ƙara fauda da turare na yafa mayafina na fita. Suna zaune akan kujerar falon sun cika ko ina. Ikon Allah, wai duk bataliyar nan ƴaƴan Ma'u ne? Na raya a raina kawai na tuntsire da dariya. Sai suka juyo duka suna kallo na. Lafiya kike dariya? Bashir ya tambaye ni. Sai da na zauna a kusa da shi kafin na ce ganin yaran nan ne da yawa nake mamaki, wai duk nawa ne? Da sauran wasu ma ai a gaba ai, ya faɗa yana kallo na da wani irin yanayi. Kallonsa na yi nima har sannan fuskata bata koma daidai ba da sauran alamun damuwa da ɓacin rai akan ta. Nace a'a, ni na gama ai, na baro yan baya, gashi nan sun fara ai. Har ya buɗe baki zai yi magana wayarsa ta yi ƙara. Duk da Hadi ne wanda yake kula da Iman. Daga wayar yayi bayan ya miƙe ya shige ɗakin sa, ni ma sai na tashi na ƙarasa kan dining ɗin na ɗebi abinci. Ina ci muna yar hira da yara, ina kammalawa suka kwashe komai aka kai kicin. Muka tattare falo kal don kusan komai da dare muke yin sa. Dama saboda fitar safiya. Muna gamawa na ce kowa ya je ya kwanta, gobe akwai makaranta. Ɗakina na koma na sake yin wanka na shirya tsaf na tafi ɗakin Bashir. Yana kwance rabin jikinsa akan gadon, kafafuwansa kuma a ƙasa, ya harɗa hannu a ƙirji yana kallon sama da alamu tunani yake yi. Bana jin ya shigowa ta har sai da na ajiye wayata da zoben da na zare daga hannuwana akan bedside suka yi ƙara, sannan ya ɗago a ɗan zabure. Ya dai? Na tambaye shi, sai ya girgiza mini kai alamar babu komai kafin ya miƙe ya shiga toilet. Yana shafa addu'a ya fito daga toilet ɗin ɗaure da tawul a ƙugunsa. Kallonsa na yi, sam ba za ka ce Bashir ya fara jiyo ƙamshin 50 ba saboda kyan jikinsa. A tsarin halitta bai fuka bashi shekaru 35 ba zuwa 37 ba, amma a zahiri shekarunsa 45 ne. Har ya shafa mai ya saka kayan bacci, riga da wando light blue. Ina zaune ina kallon sa yadda yake abubuwa a sabula kamar mara lafiya har ya gama ya kashe fitila tare da hawa kan gadon. Ya janyo ni jikinsa ya ɗora kansa a jikina, muka yi shiru, baka jin komai sai ƙarar AC a cikin ɗakin. Kusan mintuna 10 a zato na ma bacci yayi, na ji ya riƙo hannuwana sosai yana cewa bana so na rasa ta. Kum na ji kamar an jefe ni da dutse dan askwana zuciyata Amira ta kawo mini. Sai dai kafin na yi magana na ji ya sake cewa bana son na rasa Imam Ma'u, ina son yarinya kwatankwacin son da nake yi wa Farida. Na daɗe ina wa Farida fatan ta samu yar uwa, sai yanzu Allah ya bata, gashi ina neman rasa ta. Wato wani sanyi na ji a raina, sai na gyara kwanciyata ina cewa ba abin da zai faru da ita, da izinin Allah za ta tashi. Na ga jikin ai da sauƙi jiya da muka je ko? Eh, da sauƙi sosai, yanzu ma dakta yake kira na. Ya faɗa min yana so ya sallame ta ne, ya faɗa yana tashi zaune sosai. Kai masha Allah, Allah ya ƙara lafiya, na faɗa ina gyara kwanciyata har da jan bargo. A zato na maganar ta ƙare. Sai jin Bashir ne yana soko wani zancen. Idan an sallamo ta ina so zan kawo ta nan ne, ya faɗa. Na ji ba wai ban ji shi ba, amma sannan tabbatar da ma'anar maganar ta sai yasa na ɗago na kalle shi kafin na ce ban gane me kake nufi ba, za ka kawo ta nan? Amiran za su dawo ne ban sani ba? A'a, ba Amira ce za ta dawo ba, Iman nake nufi, zan kawo miki ki riƙe ta, na bar miki ita. Ikon Allah, na faɗa a fili kafin na tashi zaune sosai ina kallon sa. Ka kawo ta nan fa kace baban Ali, jaririyar da ko wata bata cika a duniya ba, me ya samu ita Amiran da ba za ta iya riƙe yarta ba? To ai ko mutuwa ta tunda tana da uwa a raye ba za ta karɓe ta.
Bare da ranta a ce za a raba ta da 'yar da ta sha wahala kafin ta same ta. A gaskiya kai ma da baka zo da maslaha ba. Kallo na yake yi har na kai ƙarshen maganar tawa, na yi zaton zai balbale ni da masifa ne ya ce sai ya kawo yarinyar, amma akasin haka, sai ma wani cewa da ya sake yi ya kamo hannuwa na yana cewa, kin fita cancanta da ki tarbiyyantar min da 'ya'ya. San waccan yarinyar ba ta da tunanin da za ta iya kula da kanta ma bare wani. Kina ganin da bata ji tausayin yarinyar nan ba suka jaza mata wahala, bana tunanin za ta iya rainon yarinyar nan. Sakato na ina ji ina ganin ikon Allah, rainin hankali da tsakar dare a ce ta haifi ya amma ba za ta iya kula da ita ba, sai gani jaka. Sai gani jakar 'ya'ya shine za a ɗauko wata bakwai na a kawo mini. Lallai zan ga uban da ya isa kuwa. Faske hannuna ne na kwanta tare da juya masa baya na ce, ai kowa ma bai iya ba daga baya ya koya, ita ma a hankali za ta iya tunda babu wanda baya son ɗinsa. Na ja bargo na rufe har kaina, shiru na ji har kusan mintuna 10 bai yi magana ba. Bai kwanta ba, ni ma ban sake motsawa ba tun ina mita a raina har bacci yayi awon gaba da ni. Amma abu ɗaya da na ƙudurce, wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan zamar masa ƴan raino ba. Ban kuma ga uban da ya isa ya sa ni na karɓi yarinyar nan ba. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.